Bismillahir Rahmanir Rahim. Gabar cikin gida. Kashi na 47. Tsawar da ya daka mata ne ya saka ta yin shiru tana tausaya wa kanta. Dan Mansur masifaffen mutum ne. Wace ce ke da har zaki ƙoƙarin dakatar da ni akan ƙudurin da na yi? Ke kanki baki ishe ni kallo ba, ballantana zantukan banzarki su yi tasiri a kaina. Banza sakarya kawai. Ranta ne ya ɓaci domin bata yi niyyar tayar da hankalin Mansur ko bijirewa aurensa ba. Za ta yi biyayya su zauna lafiya saboda ba wata rashin jituwa tsakanin iyayen nasu. Kowa ya san akwai shakuwa tsakanin Daddy da Abba. Haka Momi da Umma ba su yi baƙin cikin haɗin sun ba. Kuma kowa ya san ba rashin jituwa tsakanin Maryam da Mansur. Girmamawa ce kawai har fira sukan yi, amma daga ranar da aka ɗaura masa ita yake jin haushinta. Maryam ba ta da masifa ko mugun hali, amma idan aka tsokane ta ba ta barin mutum. Iskancin banza kawai. Ina fatan dai ba da ni kake yi ba ko? Idan da ke ake yi sai me? Ke da ke nake yi ɗin. Wallahi ni kan ba 'yar iska ba ce. Ta faɗa cike da ɓacin rai. Daidai lokacin da ya hon mai gadi ya wangale masa gate ɗin gidan. Fakin ya tare da cewa, na ce waye ɗan iska? Ko ma waye ya san kansa. Ta faɗa tana ficewa daga motar. Da mamaki ya saki baki yana kallon ta, lalle zan ci uban yarinyar nan. Da sauri ta nufi ƙofar da take tunanin nan ne ƙofar shiga falon. Tana murɗa handle ɗin ƙofar ta ji ta buɗe. Shiga tai bakinta ɗauke da sallama. Faɗa tai tana cewa, wannan wace irin rayuwa ne, ba ɗan kawo amarya na kowa. Sannan wanda aka ce ango ya rufe ni da masifa sai baƙin rai yake a daren farko. Da ƙarfi ya banko ƙofar yana cewa, na ce waye ɗan iska? Ba tare da fargaba ba ta ce, na ce ni ba 'yar iska ba ce wallahi. Ɗan iska ai shi ya san kansa. Kafin ta rufe baki ya ɗauke ta da mari wanda sai da ta faɗi. Ganin yayo kanta zai dake ta, ta ja baya. Dan idan bata kare kanta ba ta san za ta sha wahala. Ya saka ta yin ƙoƙarin ɗaukar wata 'yar tukunyar fulawa da ta gani a gefenta. Jifa ta yi a goshi wanda tukunyar ta fashe a goshinsa, sai ga jini na zuba. Tsoro ya kama ta, ta fara kuka tana cewa, dan Allah kai haƙuri, ban san yadda aka yi har. Kasa ƙarasawa ta yi sakamakon ƙwallo da ita da yi. Daga nan ya farma dukanta. Ganin zai illata ta ne ya saka ta yin ƙarfin halin sake fuskar wata tukunyar fulawa ta jefa masa, sai dai cikin zafin nama ya goce tukunyar ta daki bango ta tarwatse. Cikin sauri kafin ta wani yunƙurin ya danƙo wuyanta da hannunsa ya shaƙe ta. Jin shaƙa tun kafin ta galabaita ta gantsara masa cizo a hannunsa. Da ƙarfi ta datse masa fatar wanda har sai da jini ya fito. Tsabar zafin da ya ratsa shi ne ya saka ya sake wuyanta. Jini ya gani ya sake yowa kanta gadan-gadan. Tana ganin haka ta miƙe ta bi wani korido wanda bata san ko na ina ba ne. Ta dai nufa ne. Kicin ne tana shiga ta tsaya cak tana masa kallon banza. Ta ce, zai fi kyau a ce ka rabu da ni, ka yi harkar gabanka, idan ba haka ba wallahi sai mu yi kare jini biri jini da kai a gidan nan. Da ni ba sakarya bace da zan zauna kamar da ni tamkar tabarmar zaman ka ba ne. Hannu ya ɗaga da niyyar kai mata mari ta kauce da sauri. Ya sake kaiwa a karo na biyu. Ta tare da hannunta da ya sha zanen jan fulawa. Cikin azaba ta saki ƙara tare da kai hannu ta ɗauki toaster oven da ke kan kitchen cabinet ta buga masa. Sai dai kafin ya kauce ya same shi a hannu. Daga nan kuwa ba ya fara ƙoƙarin kai wa ɗan uwansa hari tare da ƙoƙarin kare kansa. Duk abin da ta rarumo za ta jefa masa, wani ya kauce wani kuma ya same shi. Kasancewar ita ma jajirtacciyar mace ce ya saka bata gaji ba duk da dukan da yake kai mata, ko ya riƙe hannun ya kauce abin da ta ɗauka za ta buga masa. Tsawon mintuna suna cikin wannan halin, ga jikinta jini na zuba a goshinsa har ya fara ganin jiri. Ita kanta ta gaji sosai, ƙarfin hali kawai take. Sai da suka gaji kowa jigata daga shi har ita kafin suka zube a wajen suna mayar da numfashi. Kowa ya gaji a cikinsu. Jiri kam har jure ke ɗibarsa. Yana tunanin Maryam aljanu ne da ita, yadda ta dage duk abin da ya fi ya tari gabanta sai ta jefa masa ko ta buga masa, wanda ganin haka ke saka yana ja da baya ɗin gudun kada ta illata sa. Tsawon mintuna fin 10 suna zaune ta mayar da numfashi, babu wanda ya iya ko motsin kirki. Cikin ƙarfin halin da ya taso masa ya miƙe tsaye fice daga kicin ɗin, yana riƙe da kansa da ke fitar da jini ta goshinsa. Ita ma da ƙyar ta iya tashi ta nufi wani bedroom da take tunanin nan ne nata. Cikin ikon Allah tana shiga ta ga nan ne. Murzaki ta rufe daga ciki. Bathroom ta nufa ta cire kayanta, ruwa mai zafi ta faɗa jikinta da shi, sannan ta fito ta sanya kayan bacci ta kwanta. Tana tunanin irin rayuwar da za su yi da ya Mansur a cikin gidan, don tabbas da ta.
Matuƙar bata tsaya ta ƙwatar wa kanta ‘yanci ba, to ba za su daidaita ba. Amma idan ya ga ita ma fa jan wuya ce, zai shafa mata lafiya. Daga ta yi masa magana kawai sai ya hau zaginta, ba za ta ɗauki rayuwar ƙasƙanci a gidan aurenta ba kausam. Dole ne ma sai ta jajirce domin rungumar 'yancin rayuwar gidan aurenta. Sadiq bayan sun gama rigimar su da Mansur ya nufi gidansa, yana driving sai huci yake yi saboda shi ma zafin zuciyar ne da shi. Kamar ba Ummi da Abi ne suka haife shi ba, sam bai ɗauki sanyin halinsa ba. Gara Mahmud da Zara, su suna da sanyin hali. Duk da Zara idan aka ƙure ta tana da kafiya da taurin kai, amma Mahmud sanyin halinsa yayi yawa. Driving kawai yake yana huci domin abin da Mansur ɗin ya masa ya masa zafi. Kawai dan an aura masa ƙanwarsa shine zai masa wannan rashin mutuncin, har yana zuga ƙanwar akan ta yi masa wulaƙanci a gidan a gabansa. To ai ba son ta yake yi ba, balantana a yi masa haka. Dan da son ransa ne ai ba zai ce zai aure ta ba, tunda ya san ba zaman lafiya da jituwa ga iyayensa ba sam. Da a ce kowa zai yi wa ƙanwarsa haka, ashe shi ma da ya yi wa Zara muguwar huɗuba da aka aura mata Hilal. Kwafa kawai ba tare da ya yi magana ba. Nadiya ko duk ta damu saboda Allah ya gani ko da aka ce an aura mata Sadiq ta yi farin ciki a zuciyarta. Bata nuna ba ne ba ganin iyayen nata na baƙin ciki da lamarin, amma tabbas ita ya yi mata. Dan tana son namiji kyakkyawa, dan dama yaran Ummi kaf kyawawan gaske ne su. Ita suka ɗauko kamanninta ne da su. Kyakkyawar bafulatana, dan Zara har ta so ta kere Ummi a kyawu. Kuma dukkanin su uku, Mahmud, Sadiq da Zara, duk wanda ya kalle su ya san jini ɗaya ne saboda suna kama da juna sosai, har dai ita da Sadiq ɗin. Hon Sadiq ya ƙofar gidansa, mai gadi ta leko. Ya ga shine ya buɗe masa gate. Yana gama parking kafin ya fito, ya ji muryar Nadiya na cewa, "I'm sorry." Bai kalle ta ba ya ce, "Sorry for what?" "Wallahi ba za ka samu matsala da ni ba, na yi maka alƙawari. Wannan kuma matsalar ki ce, dan idan ma zuga ki suka yi dan ki min rashin mutunci, to daidai da zamanin ki nake. Dan wallahi ba za ku ci riba da ni ba, sai dai ki sha baƙar wahala. Ko shi yayan naki bai ci galaba a kaina ba, don haka duk wanda ya kwana lafiya shi ya so. Ba ni nace ina son ki ba, balantana a tsane ni dan an aura min ki." Dum gaban ta ya faɗi. So biyu kenan tana nuna baya son ta. Ranar da ta je ɗakinsa bisa umarnin Papa akan ko za su yi wani event ne, ya nuna ba auren soyayya suka yi ba. Me za su je yi wa event? Ta ce, "Baka suna ne?" Ya ce, "Ke kina suna?" Tunda ya ce ta tafi za su yi magana yana aiki. Ta yi ta tsammanin jinsa, amma shiru, bai bi ta kanta ba. Ya Sadiq. Shirin fita yake daga motar, amma sai ya juyo ya kalle ta. Jin ta kira shi a cikin sanyi. Bai amsa ba, ta ci gaba da cewa, "Baka yi haƙurin ba ne? Ni baki min laifin komai ba Nadiya, amma a dalili na aka yi maka haka, kada ki damu." Yana faɗar haka ya fice daga cikin motar, ita ma fitowa ce ta bayansa. Bude ƙofar motar ya shiga da sallama, ita ma sallamar ta. Mai da ƙofar ya rufe da ki. "Ga ɗakin ki can, ki shiga ki kwanta." Yayi magana yana nuna mata ɗakin da ke kusa da nasa. Shiga ɗakin sai ba tare da ya kalli ko inda take ba, ya shige shi ciki. Tsaye ya barta ta bi bayansa da kallo tana murmushi, wanda har cikin zuciyarta take jin ƙaunarsa, kuma ta yi alƙawarin ba za ta nesanta kanta da shi ba. Bedroom da ya nuna mata ta shiga, nan ta ga komai nata. Kayan jikinta ta cire ta shiga wanka. Bayan ta fito ta shafa man shafawa da turare, sai ta sanya riga da wando na bacci. Tunanin Sadiq ɗin ne a ranta, tana murmushin ta ce, "Allah ya sa ya shigo kamar yadda kowane angon da ke farin ciki zai kasance tare da matarsa a daren farko, ko da ba wani abu za su yi ba." Ganin har ƙarfe 10:30 bai shigo ba, ya saka ta tashi ta nufi ƙofar fita tana cewa, "Dole na sabar maka da kasancewa da ni domin kusanci da shakuwa ya shiga tsakaninmu. Ko da baka so na, amma kuma ai kamar na zubar da ajina ne ko?" Komawa ce ta ɗauki wayarta ta kira wata ƙawarta mai suna Dija. Ita Dija matar aure ce. Nadiya ta mata bayanin komai, sannan ta ɗaura da cewa yana ɗakin sa, ban ga alama zai shigo ba. Ni kuma bana son na nisanta kaina da shi. Idan na bi shi ɗakin sa ban zubar da ajina ba kuwa, shi ya kamata ya zo. Dariya Dija ta kafin ta ce, "Ai ba zai taɓa zuwa ba, musamman da yadda komai ya kasance. Ke za ki ja hankalinsa a kanki tunda kina son sa. Kuma yana da sauƙin kai da alama tunda bai hantare ki ko yi muku wani abin ba. Ko maganar banza, shawo kansa ba zai miki wahala ba. Turaren da na kawo miki ki shafa yanzun nan idan za ki je wajensa." Zaro idanu tai tana cewa, "Turaren ba na komai ba ne ba ko? Don wallahi tsoro nake ji." "Kada ki damu, ba na komai ba ne ba, ki shafa kaɗan." Nan ta ba da shawarwari sannan suka yi sallama ta katse wayar. Turaren ta duba a cikin handbag ɗinta ta shafa. Fita ta bisa shawarwarin da Dija ta bata. Dokin ta a bakin ƙofar ɗakinsa. Har ya kwanta don ƙarfe 11 ne yanzu. Kwanciyarsa kenan ya ji nokin. Mamaki ya kama shi, me kuma ya kawo ta? Hasken ɗakin ya kunna sannan ya miƙe, sanye yake da farar singlet da wando tirikwata.
Buɗe ɗakin ya zuba mata manyan idanunsa. Bata ce komai ba, ta shigo kanta a ƙasa ta yadda bata yarda ta kalle shi ba. Lafiya dai ko? Ya tambaye ta yana kallon ta. Yunwa nake ji. Baki ci abinci ba ne? Ban ci komai ba. Yanzu dare yayi, babu inda zan samu abinci. Zaki iya shan fresh milk? Ba zan iya. Eh, zan iya. Okay, ya faɗa. Yana fa firijin da ke bedroom nasa. Zama ta yi a bakin gadon, ko da ya kawo mata shi cikin kofi, karɓa ta yi tana masa godiya. Ga ƙamshin turaren da ke jikinta ya fara kai masa ziyara, da yanayinsa ya fara sauyawa. Shanyewa ta yi tas, sannan ya tambaye ta ko ya ƙaro mata ne. Ta ce a'a, tashi ki je ɗakin ki kwanta. Dan ya matsa ta tafi saboda ƙamshin turaren ya fara tasiri a gare sa. Ni ba zan iya kwana ni kaɗai ba, tsoro nake ji. Tsoro kuma? A gida ke da wa kike kwana? Muna haɗuwa dukkaninmu ba tare da Maryam. Wata ran ma har da su Kausar da Nabila. Shiru ya kafin ya ce, yanzu ya za a yi? Ni dai ba zan iya kwanciya ba tare da ku a kusa da ni ba. Ko za ka samu wacce za ta taya ni kwana? A ina a wannan daren? Shiru ya kafin ya yi magana a kasalance ya ce, za ki iya kwana a ɗakin nan? Eh, zan iya. Ok, bismillah, zo ki kwanta. Ya yi magana yana zuba mata lulun idanunsa. A hankali ta kwanta a saman gadon tana jan bargo ta rufe jikinta da shi. Shi ma kwanciya ya kashe hasken ɗakin, kasancewar suna kwance a gado ɗaya ne. Turaren ya ƙara tasiri a kansa. Wani filin ya je yake taso masa, ita kam duk bata san me ke faruwa ba, don ta ɗauka turaren gama garin turare ne, bata san amfaninsa ba. Nadiya, ya kira sunanta kamar mai raɗa. Amsawa ta yi a cikin sanyin murya. Za ki zama aure da ni? Eh, zan iya. Ai ina son ka, kai ne baka sona. Da gaske kike yi? Eh, kai ma kana sona? Bai bata amsa ba, ya janyo ta jikinsa yana cewa, wannan turaren da ya yi magana yana shinshinar wuyanta. Da ƙyar ta yi ƙarfin halin cewa, ƙawata ce ta bani. Matse ta yi a jikinsa ba tare da shakar ƙamshin turaren jikinta. Tsoro da fargaba suka cika mata zuciya, musamman da ta ji hannunsa na yawo a cikin rigar baccinta. Bata hankali ba ta ji ya fara bata kiss ɗinta. Lokaci ɗaya kuma ya rikice mata kamar ba shi ba, komai zafi zafi yake yin sa. Tana ji tana gani ya raba ta da kayan barcinta ya shiga sarrafa ta yanda yake so. Tsoro da fargaba duk sun cika ta, ganin dai kissing lips ɗinta yake ga hannayensa da ke ta shafar cikin jikinta ta ko'ina. Ya shafa nan ya tsotsa can. Gabansa jikinsa har rawa yake yi. Tsoron yanayinsa ya saka ta yin kuka da fargaba. Duk da cewa bakinta na cikin nasa, amma yana jin hawayenta ya zo. Ya zare bakinsa a cikin nata, ya magana murya kamar mai maye. Ya ce, bakin ce kina so na ba? Eh. To daina kuka, ki bari na samu natsuwa da ke. Idan ba haka ba akwai matsala. To dan Allah kai haƙuri, kai a hankali. Tsoro nake ji. Okay. Kayan jikinsa ya cire, wanda hakan ya sake ɗaga mata hankali. Daidai sai dai bata jin za ta iya masa gardama. Thank you. Ya faɗa yana sake haɗe bakinsu waje ɗaya, hannayensa ɗaya na akan ƙirjinta yana wasa da dukiyar fulaninta. Ɗayar hannunsa yana shafa gashin kanta. Tana ji tana gani ya buɗe ƙafarta ya shiga tsakiya yana karanta addu'ar saduwa da iyali. Ƙara ta saki tare da fashewa da kuka, duk da a hankali yake binta. Bai riga ya shige ta duka lokaci guda ba. Wani kukan ta saki lokacin da ya shige ta duka. Kuka take tana kiran sunan ya Mansur ya zo ya taimake ta. Sai da ya ɗauka mintuna 50 a kanta sannan ya saurara mata. Zuwa lokacin muryarta har ta dakushe saboda kuka. Ɗaukar ta ya kai ta bathroom ya haɗa ruwan zafi. Zai taimaka mata, ce za ta iya, ya fita kawai. Babu musu ya mata sannan ya fita. Shimfiɗar gadon ya canza ya jira fitowarta. Ya take tafiya ya kalla. Yana yi mata sannu. Bata kalle shi ba, ta zauna bakin gadon tana ɗaure da towel. Shiga yi shi ma don yin wanka. Yana shiga ta shiga bargon ta kwanta. Limshe idanu ce kamar mai bacci. Ko da ya fito ya saka kaya ya ɗauka barcin take. Da haka ya ja masa bargo ya rufe su. Sam bai taɓa tunanin wannan daren za ta zo ba tsakaninsa da Nadiya. Shi kansa ya rasa dalilin da ya saka ya kasa riƙe kansa a daren nan. Barci ya ɗauke su kusan a tare, kowa da abin da ke zuciyarsa. Faisal. Tunda suka bar Tafarki family bayan ya ɗauko matarsa Kausar, babu wanda ya wa wani magana a tsakanin shi da ita. Har suka ƙarasa gidan babu wanda ya wa wani magana, kowa ransa a ɓace yake. Suna shiga ta nufi wani bedroom, ta ga ba nata ba ne. Sai ta duba ɗayan ta ga nata ne, sai ta shiga tare da banko ƙofar da ƙarfi, wanda sai da Faisal ya kalli ƙofar. Mahaukaciya, ya faɗa yana nufar bedroom ɗinsa, ransa a ɓace, dan ya san zamansa da Kausar akwai matsala. Ya san yaran Anti Laila ba tarbiyya ne da su ba. A haka kowanne cikinsu ya kwanta ɗakinsa cike da baƙin ciki. Mahmud. Bayan Papa ya bashi umarnin ya riƙe hannunsa Nabila su tafi. Suna fita ta fusge hannun tare da cewa, wallahi ka sake taɓa ni sai na yi maka rashin mutunci.
Bai ce mata komai ba, ya shiga mota yana zaman jiranta. Tsabar wulakanci, sai da ta shafe mintuna 10 kafin ta shiga, ya ja motar suka bar gidan. Suna hanya sai faman masifa take tana zage-zage, bai tanka mata ba har suka isa gidan ya fakin. Da fitowa ya yi, ita ma ta fito ta bi bayansa. Suna shiga ta masa wani banzan kallo, sannan ta kalli ko ina ta ce, "Ina ɗaki na?" Da hannu ya nuna mata yana cewa, "Gashi can." "Yunwa nake ji kuma kaza zan ci. Na ga a farkon layin nan babu nisa akwai mai gasasshen kaza, ka je ka siyo min." Banza ya mata ya nufi ƙofar ɗakinsa. Da sauri ta tare gabansa tare da cewa, "Mahmud, magana nake maka, dan ba zan iya laƙaba maka kalmar yaya ba. Wallahi wa billahi lazi idan baka siyo min kaza ba, ai ba za ka taɓa rintsawa a cikin gidan nan ba. Idan kuma kana ganin ƙarya ne, bismillah."